Shugaban Najeriya ya kori manyan hafsoshin tsaron ƙasar da suka hada da Janar Christopher Musa, inda ya mai gurbin sada Janar Olufemi Oluyede, wanda zai ci gaba da riƙe mukamin hafsan hafsoshi. Wannan na zuwa ne bayan 'yan kwanaki kalilan wasu jaridun ƙasar sun rawaito cewa an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya, amma shalkwatar tsaron ƙasar ta musanta. Hamis Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata sanarwa da mai taimakawa shugaba Tinubu ɓangaren yaɗa labarai ya fitar ta ce an naɗa Manjo Janar W Shu'aibu a matsayin sabon babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya, yayin da Air Vice Marshal SK Anike ya zama sabon babban hafsan sojin sama, sai kuma Real Admiral I Abbas da aka naɗa a matsayin sabon shugaban sojin ruwa na Najeriya. Ko da yake shugaban hukumar leƙen asirin sojin Najeriya, Manjo Janar Ondende, ya ci gaba da riƙe mukaminsa. Sanarwar ta ƙara da cewar shugaba Tinubu ya aiwatar da sauye-sauyen ne a wani mataki na ci gaba da haɓaka harkokin tsaro a Najeriya. Shugaba Tinubu ya kuma mika godiya ta musamman ga manyan hafsoshin tsaron da aka sallama, inda ya jinjina musu kan gudunmuwar da suka bayar a yayin gudanar da aikinsu. Tinubu ya kuma buƙaci sabbin manyan hafsoshin tsaron da su nuna ƙwarewa kamar yadda ake tsammani wajen ci gaba da inganta lamuran tsaro a Najeriya.
To har yanzu muna kan batun tsaron a Najeriya, inda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya nemi al'ummomi a jihar Borno su jajirce tare da taimakawa jami'an tsaro wajen kawo ƙarshen hare-hare da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke yi, a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ta sanar da nasarar hallaka fiye da mayaƙan Boko Haram 50 wato a garuruwan Dikwa da Mafa da ke jihar. Wakilinmu Bilyaminu Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Rahotanni sun bayyana cewa mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun kai hare-hare ta amfani da manyan bindigogi da motocin yaƙi, inda suka yi yunkurin mamaye sansanin soja na Dikwa, Mafa, Gajibo da Katarko. Sai dai sojoji tare da goyon bayan jiragen yaƙi na sama sun daƙile harin, inda suka fatattaki 'yan ta'addan tare da hallaka wasu daga cikinsu. A Wana Bukar, wani mazaunin garin Mafa, ɗaya daga cikin garuruwan da aka kai munanan hare-haren, kuma ga abin da yake cewa.
To, muna nan cikin dare muna kwanciya, sai muka ji karan bindiga, Boko Haram suka shigo. Shine kuma mun firgita, amma kuma Allah ya kawo mana sauƙi tun da ba samu rashi na mutum guda ɗaya ba. Saboda haka mun gode a Allah.
Motocin wa aka
A motocin masu kasuwa na Maiduguri su ne aka ƙone, ba na garin nan ba ne.
Gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum, wanda ya ziyarci garuruwan da aka kai hare-hare, inda ya jajanta al'umma tare da neman kada su yi ƙasa a gwiwa saboda waɗannan hare-hare.
Wannan muna da labari cewa za su nan garin ya kai sati ɗaya. Me yake faruwa? Na ce na gode a sojan nan siyo. Amma dole za mu duba wayansu abubuwa, su ma akwai wayansu abubuwan da ba su da shi. Ka san yaki dole ne, in ba ka da kayan aiki ba zai yiwu ba. Bayan kayan aikin nan ya kamata a hada kai a samu sulhu ma abin da yake faruwa nan. Wannan ba ƙarfi gare su ba. Ya mutum 20, mutum 30 kawai za su wanda ba su da ƙarfi su je sun tada gari gaba ɗaya, garin da akwai sojoji 500 masu bindiga, garin da akwai Civilian JTF, akwai wayansu wanda ba sa so wannan abin ya kare. Muna roƙon Allah, Allah ya fallace su.
Wanda suka rasa rayukansu ne a wannan?
Guda ɗaya nan garin kawai suka rasu, soja can Dikwama ko guda biyu ne, amma akwai wanda suka hau bom.
Ana sa ran ziyaran da gwamna ya kai zai ƙarfafa gwiwoyin al'ummomi don taimakawa jami'an tsaro wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankunan da rikicin ya daɗe yana addaba. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To yanzu sai sha'anin ilimi a Najeriya, inda gwamnatin jihar Kwara ta kaddamar da wani sabon shirin rage yawan yara da ba sa zuwa makaranta, musamman ma 'ya'ya mata a faɗin ƙasar. A ƙarƙashin shirin Ajali, wanda ke taimakawa ilimin 'ya'ya mata tare da tallafin Bankin Duniya, za a ƙara wa iyaye da suka amince 'ya'yansu mata su shiga makarantu ƙwarin gwiwa da naira 130,000. Akan hakan ne Hajiya Hafsat Baba, tsohuwar kwamishiniyar mata a jihar Kaduna, Najeriya, ta yi mana tsokaci.
To gaskiya wannan abu ne mai kyau, saboda a halin da muke ciki yanzu, a yawancin yara su ne suke zama kaman suke ɗaukan ɗawainiyan gida, saboda irin ayyukan da ake saka su saboda su dinga ciyar da sauran family. Shi yasa sai kaga cewa yara ne yanzu sun zama abin da ake cewa breadwinners. To da wannan abin da aka yi ɗin nan zai sa yaran su tafi makaranta, sannan kuma iyayen da ba su da jari inda da za su dan jujjuya, in suna da kasuwancin da suke yi, kaga zai kara musu jari.
To ana tunanin akwai wa'anda za su iya karɓan wannan kuɗi kuma su yi mursisi su hana yaran zuwa makaranta. Kamar wacce shawara za ki bai wa mahukunta kan irin matakin da za su ɗauka domin ganin hakan bai kasance ba?
To ai ni shawarar da zan ba shi ne, kafin ma a ba da kuɗin ya kamata a yarjejeniya da su, wanda yake ya kamata a yi shi a rubuce su sa hannu. Sannan kuma a duba a ga ba irin iyayen da za a ce an ba su kuɗi ne sun lamushe ba, sun hana yaran kuma su shiga makaranta, su sake komawa su ne ke kulawa da mutanen gida kuma.
Hajiya Hafsat Baba, tsohuwar kwamishinar mata a jihar Kaduna, Najeriya.